جاعل الظلمات والنور، رافع السماوات فلا يرى بها فطور، وباسط الأرض وممسكها أن تمور، خلق الإنسان والجن ورباهم بنعمه، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده صلاح عباده وإليه المصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم النشور. أما بعد، Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubanmu ta yau tana magana ne akan kula da tarbiyya ta ‘ya'ya, musamman wannan zamani da muke ciki, da wani malaminmu ke cewa, ƙalla khairuhu wa kasura sharru, alkhairinsa ya yi ƙaramci, sharrinsa ya yi yawa. Wajibi ne gare mu mu kula da tarbiyyar ‘ya'yanmu, mu ji tsoron Allah, mu kama kawunanmu, mu kama iyalanmu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya khaluqu ma yasha'u, Allah yana halitta abin da ya ga dama, ya habu liman yasha'u inatha, idan ya ga dama sai ya baka ‘ya'ya mata, wa ya habu liman yasha'u dhukur, idan ya ga dama sai ya baka kyauta ta ‘ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko kuma ya garwaya ma bayinsa, ya ba da ‘ya'yan mazan, ya ba da ‘ya'yan mata. Shine za ka ga wani ‘ya'ya mata kawai yake haihuwa, wani kuma sai ka gan shi ‘ya'ya maza kawai yake haihuwa, wani kuma sai ka ga an garwaya masa. Ba yin kowa ba ne, yin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba laihin matarka ba ne, ba iyawarta ba ce idan ta haihu, ba iyawarka ba ce, kai ma yi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma idan ya ga dama sai ya sanya wanda ya ga dama ya zan bakarare baya haihuwa. Duk inda za a je a je, amma sai ya zamana ya koma ya zamana cewa baya haihuwa. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu alimun qadir. Allah shine masani kuma shine mai ƙaddarto al'amurra. Ya san sanadiyyar da ya sa ya ba wannan ‘ya'ya mata kawai, ya san sanadiyyar da ya sa ya ba wannan ‘ya'ya maza kawai, ya san dalilin da ya sa ya garwaya ma wannan ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Hakanan wanda ya hana ma, ya haramta ma ‘ya'yan, ya san dalilin da ya sa ya haka, kuma mai ƙaddarowa ne, mai iko ne ga dukan komai. Abin da ya so shi ke gudana, wanda bai so ba baya gudana duk yadda aka yi. Muna shaida cewa babu wanda ya cancanta a bautata ma face Allah shi kaɗai, wanda yake bai da abokin tarayya, kuma shi ne wanda gyaran bayi yake a hannunsa. Idan ka ga mutum ya zama mai kirki, to a hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne, shi ya ga dama ya shiryar da shi. Idan ka ga mutum ya zan sha-sha-sha, ya zan lalatacce, Allah ne ya ga dama. Idan ka ga mutum ya zan maɗaukaki, Allah ne ya ga dama. Idan ka ga ya zan ƙasƙantacce, Allah ne ya ga dama. Idan ya zan mai kuɗi, Allah ne ya ga dama. Idan ya zan talaka, Allah ne. Duk yadda ka ga bawa, tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka, wanda a haka ya cancanta a bautata masa. Sai dai kuma mu gane Kada ka ga cewa na an ce Allah ga hannunsa gyaran bayi yake, ka ce, "A to bari in zamana, in ya ga dama ya gyara ni, idan bai ga dama ba ya bar ni lalatacce." To wannan ya saba makarantar wa tauhidin magabata managarta. Ba wannan ne tsarin su ba. A'a, yin aiki kake yi ka mai da al'amari ga Allah. Ai idan kana son ka yi kuɗi baka zamanka, tashi kake ka nema, sai ka roƙi Allah. To haka nan shi ma bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoro, kada ku yarda ku mutu face kuna musulmai. Ya ku musulmai, hakika Allah maɗaukakin sarki yana yin baiwa da ba da ‘ya'ya, kuma ya sanya su ƙawa ga rayuwa. Sai ka ga mutum ya waton hito, ya hidda yaransa, ya ja gwanin ban sha'awa, suna tafiya tare, yana jin sanyi ga rayuwarsa. To tsari ne na Allah. Don shi nan Allah ya ce, "Almalu wal banun zinatul hayatid duniya." Dukiya da ‘ya'ya ƙawa ce ta rayuwar duniya, amma koma ma Allah shi ya fi. Ya sanya ga samun su kwanciyar hankali da natsuwa ta zuciya. Fahum filzatul akabad wa samaratul fu'ad. Su masu sanyaya zuciya ne, su sanya ta ta kasance wadda za ta samu natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya zan babu, dukkan ayyukansa sun yanke sai ayyuka guda uku. Na farko, sadaka mai gudana. Ka gina masallaci, ka gina rijiya, ka gina makaranta, ka yi wani alkhairi wanda zai dawwama, to sai zan sadaka tana kai ma a kabarinka. Ko kuma ilmin da ka bari, ka yi karantarwa, ka tanadi waton karantarwar na akan kasa ka sai an aje ko bayan rayuwarka da duk aka sa wannan tana gudana a gare ka. Hakanan ko yaro wanda ka bari na kirki wanda ke roƙon maka Allah bayan baka nan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa waton Allah maɗaukakin sarki yana ɗaukaka darajar bawa salihi a cikin aljanna. Sai ya ce ma Allah, "Ya Ubangiji na, shin ta ina ni samu wannan daraja da ka yi mini a cikin aljanna da ni ga ba ka yi ma sauran bayinka ba a cikin aljanna?" Sai ce, "Ai wannan ya faru ne saboda istighfarin da 'ya'yanka ka yi maka alhali bayan babu ka." Kaga wannan hadisin yana karantar da mu muhimmancin kula da tarbiyyar 'ya'yanka. Idan ka yi musu tarbiyya suka zan nagari, to kanka ne ka taimaka kafin ma su taimaki wani. Don haka ya ku bayan Allah, waton yana daga cikin ni'ima da jarabawa waton waɗannan 'ya'ya. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Haƙiƙa waton dukiyarku da 'ya'yanku fitina ce. In an ce fitina nan, ana nuhin jarabawa. Idan ka bi hanya ta ƙwarai, sai ka ci jarabawan nan. Bi ma'ana, idan ka sarrafar da dukiyar nan wajen ɗa'a Allah, ka sarrafar da 'ya'yan nan sun hardace Alƙur'ani, sun san hadisai, sun karanci addinin Musulunci, sun karanci zamani, sai su tashi na kirki, sai zamana cewa suna tausaya maka, sai zamana cewa ka ci wannan jarabawa. Idan kuma ya zamana cewa ka fita batunsu suka lalace, sai ya zan ba ruwansu da kai, kuma sai su zan musiba gare ka a ranar alkiyama, domin za su riƙe ka su ce baka tarbiyyantar da su ba a gaban Allah. Kuma babu abin da zai tserar da kai face tarbiyyan nan, ko kuma a haɗa da kai da su zuwa wuta. Allah shi kare mu. Ya ku bayan Allah, tarbiyyar ‘ya'ya amana ce mai girma, kuma abin tambaya ne a ranar alkiyama. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku kare kawunanku, ku kare iyalinku daga azaba ta wuta, domin ita wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. Nan wuta ta duniya itace ake sa mata ta ƙara zabura, to amma wuta ta lahira mutane za a saka mata, sai ya zamana cewa tana ƙara haɓaka. Allah shi kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan ku makiyaya kuke, Kuma dukkan ku abin tambaya kuke ga abin nan da aka baku kulawa da shi. Namiji makiyayi ne ga iyalinsa, kuma za a tambaisa game da iyalin nan. Mace waton an ba ta amana ta gidanta, kuma za a tambaye ta a gidan nan, mijinta da 'ya'yanta da duk abin da ke cikin wannan gidan za a tambaye ta a ranar alkiyama. Kuma wannan hadisin Buhari ya ruwaito shi, babu magana a soke shi. Marwiyu zaini fal Buhari fama li Muslimin fama hawa sharɗuhuma fa sharɗu awwalin fasanin thumma ma kana ala sharɗi fatan gairihima. Duk hadisin da ya zo cikin Buhari shikenan, qata'at jahizatu qawla kulli hadibin, ta faru ta ƙare. Ya ku bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa da Allah zai bashi kiwon wani abin kiwo ya mutu ranar mutuwarsa, alhali ya yaudari abin kiwon nan da aka bashi, face Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa aljanna. Kuma wannan hadisin Buhari ne da Muslim na ruwaito shi. Wannan hadisin yana da ban tsoro, wannan hadisin yana da ban hirgita. Wajibi ne gare mu mu yi kula da shi. Shugabanni, wannan hadisin gare su abu ne mai ban tsoro. Wannan hadisin ga mai iyali abu ne mai ban tsoro. Idan Allah ya baka 'ya'ya ka hita batunsu, to ranar alkiyama fa Allah maɗaukin sarki zai haramta maka aljannarsa, wanda babu hanya ta tsira a wannan lokacin sai aljanna. Allah shi kare. Don haka ya ku bayan Allah, waton ya zanga iyaye su ji tsoron Allah ga tarbiyyar 'ya'yansu maza da tarbiyyar 'ya'yansu mata, su kiyaye su, su kare su daga fasadi da tashin hankali na wannan zamani. Ya ku bayan Allah, mu sani a yau wannan zamanin da muke ciki, wallahi ta ko'ina an tunkaro mu. Nahnu mustahdafuna min jami'il jihat, an tunkaro mu ta ko'ina, babu waɗanda ake son a ga baya gare su face musulmi. An tunkaro mu ta fiɗiranmu, tunanin da aka san mu da shi da ɗabi'ar da aka sani gare mu na cewa kullukum kullu cewa waton ra'a waton kowane abin haihuwa, kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abuwaihi yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. To ta faru yanzu fidira dori. Idan ka iske tarbiyya ta 'ya'yan musulmi, za ka ga abu gwanin ban sha'awa. Amma yanzu idan wani ɗan ɗan musulmi ya ɓaro ta, sai ka ga abin ban tsoro. Kisoshi ga nan muna ji a cikin kafafen labarai, mutum ya kashe mahaifiyarsa, mutum ya yi zina da mahaifiyarsa, duk an samu a nan ƙasar. To wallahi wajibi ne gare mu mu tashi. Waɗannan abubuwan saukar da bala'i suke yi, kuma wallahi duk ta hanyar orientation ne, ta hanyar maƙiyanmu Turawa na yammacin duniya, su ga cewa wadda suka halaka suka lalace, mu ma sai mun kaskanta mun lalace, haka nan mun shiga wuta tare da su. Allah shi kare mu. Ana tunkara mu ta aƙidanmu, son aka yi mu bar musulunci. Dama Allah ya ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Allah subhanahu wa ta'ala shi kare mu. Allah shi kare muna imaninmu, shi kare muna musuluncinmu, shi kare muna aƙidanmu, shi kare muna tauhidinmu, shi kare mu, shi kare muna 'ya'yanmu da zuri'anmu da dukkan wato kowane ɓangare namu. Allah shi muna kariya. Tashi tashin hankula da ke cikin wannan ƙasa, ya Allah ka yi muna magani. Allah, bala'o'in da ke cikin wannan ƙasa, Allah ka yi muna magani. Allah ka yi muna maganin 'yan kidnapping, ka yi muna maganin 'yan Boko Haram. Allah ka zaunar da wannan ƙasar lafiya. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka saukar da alkhairinka a cikin wannan ƙasa. Allah ka yi muna rahama, ka lilwanta muna aljihunmu, ka lilwanta muna abincin da za mu ci. Ya Allah, kada ka tozarta mu, ka tausaya muna ba don halayenmu ba. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.